Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fata an tashi lafiya. Baba Yakubu Makeri ne tare da Ibrahim Almasi Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na safiyar yau Litinin 27 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To Baba, hukumar zaɓen Najeriya ta fara bayyana sakamakon babban zaɓen ƙasar a matakin jihohi tun jiya Lahadi. Mutane uku sun mutu sannan takwas sun ji raunuka bayan da wani jirgi mai saukar ungulu na Ƙungiyar Tarayyar Afirka ya rikito a Somalia. Sannan Amurka ta sake ayyana yankin ruwan Crimea a matsayin wani fanni na ƙasar Ukraine.
Kanun labaran kenan. Kamar yadda kuka ji a kanun labaran, hukumar zaɓe ta INEC a Najeriya ta fara ba da sakamakon zaɓe a matsayin jiha.
Jihar Ekiti, voters register ɗinsu bai kai miliyan guda ɗaya ba ma. Duk su a duk states na Najeriya su suka fi karanci, har Nasarawa ma ta fi su yawa. To shi yasa ya zama kamar ma tradition, kowane shekara duk zaɓen da aka za ga su suke fara zuwa.
To domin jin halin da ake ciki a kan zaɓe da aka yi a Najeriya yayin da ake dakon sakamakon zaɓe, mun tattauna da wakilin Musa na Shu'aibu Malumfashi wanda ya raba dare a ɗakin tattara sakamakon zaɓe a jihar Katsina.
Abin kashi biyu ne, sai an fara tantance duk abin da kowace karamar hukuma ta samu sun kai daga nan, su kuma sai su ɗauko daga wannan cibiyar su zo nan na ƙarshe. To a nan ne aka samu maskila, shine ma ya sa har muka kai talatanan dare kafin su iso nan su zo su gabatar.
Kamar kowace safiyar Litinin, yau ma muna tafi da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya, ga labaran. Hukumar zaɓen Najeriya ta fara bayyana sakamakon babban zaɓen ƙasar a matakin jihohi tun jiya Lahadi, yayin da ake ta korafin magudi, to amma ba a tsammanin za ta iya bayyana wanda ya yi nasarar gadar shugaba Muhammadu Buhari cikin 'yan kwanakin nan. Ana ganin zaɓen shugaban ƙasar na wannan karan zai zama wanda aka fi yin kankan a samun ƙuri'unsa a tarihin Najeriya, inda 'yan takara daga manyan jam'iyyu biyu da suka shugabanci ƙasar a lokuta daban-daban tun bayan shuɗewar mulkin soja a shekara ta 1990 ke fuskantar wani irin ƙalubalen da ba a saba gani ba daga wata ƙaramar jam'iyya wadda ke farin jini tsakanin matasa. A kan tattara ƙuri'un zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa ne daga kowace daga cikin jihohi 36 na ƙasar kafin a tura sakamakon ga cibiyar tattara sakamako da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Mutane uku sun mutu sannan takwas sun ji raunuka bayan da wani jirgi mai saukar ungulu wanda Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ke amfani da shi a Somalia ya rikito jiya Lahadi a yankin Lower Shabelle, a cewar tawagar AU da ke Somalia jiya Lahadi. A wani bayani, tawagar tallafawa gwamnatin wucin gadi ta Somalia ta ce jirgin, wanda ke ɗauke da mutane 11, ciki har da wasu sojojin gwamnatin Somaliya, ya shiga wani atisaye ne da ake yi na koyon aikin kwasar waɗanda suka yi hatsari lokacin da shi ma ya hatsarin. Abin takaici, uku daga cikin fasinjoji 11 da ke cikin jirgin sun rasa rayukansu. An kwashi sojoji takwas da suka samu raunuka zuwa birnin Mogadishu don a yi musu jinya, a cewar tawagar ta AU a bayanin. Amurka jiya Lahadi ta ayyana yankin ruwan Crimea a matsayin wani fanni na ƙasar Ukraine, to amma ta ce abin da aka fi damuwa a kai shine yadda sojojin Ukraine za su sake kwato yankunan da ƙasar Rasha ta ƙwace a wannan yaƙin da aka kwashe shekara guda ana yi. Wannan kalaman na zuwa ne a yayin zagayowar shekara ta 9 da Rasha ta haɗe yankin na Crimea. Amurka bata amince da ikirarin Rasha na haɗe yankin ruwan Crimea ba, kuma ba za ta taɓa amincewa ba, a cewar wato Crimea yankin Ukraine ne, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurka a wani bayani. A lokaci guda kuma, Jake Sullivan, mai bayar da shawara kan harkokin tsaron ƙasa na gwamnatin Joe Biden.
Ya gaya ma shirin Meet the Press na NBC cewa Ukraine za ta iya yanke shawara kan ko mecece nasara ko kuma irin shiga tsakani a diflomasiyance da za ta amince da shi, duk da cewa dai a yanzu haka babu wata tattaunawar zaman lafiya da ake yi.
To an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma yanzu bari mu je ga rahoto mu. Hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta ta karɓi sakamakon zaɓe da na shugaban ƙasa daga jihar Ekiti, wadda daman can ita ke fara isowa da sakamakon zaɓenta. Shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu, ya yi umarni da a nuna sakamakon kai tsaye ta allon lantarki. Daga Abuja ga Nasiru Adamu El-Hikaya da ci gaban rahoto.
Ekiti State has 16 local government with total number of registered voters 987.
Jami'in kawo sakamakon, Farfesa Olabisi, ya ce ƙananan hukumomi 16 ne a jihar Ekiti, inda ya karanta sakamakon da jam'iyyar APC ta Bola Tinubu ta samu kuri'a 201,404, inda PDP ta Atiku Abubakar ke bin baya da kuri'a 89,554, sai Labour ta Peter Obi ke zama ta uku da kuri'a 11,397, inda ta huɗu, wato NNPP ta Rabiu Musa Kwankwaso, ke da kuri'a sama da 200 da 'yan kai. Shugaban hukumar zaɓen Mahmud Yakubu ya ce an yi tsarin da za a samar da sufuri da ya hada da na jiragen sama don jami'an kawo sakamakon su iso Abuja daga dukkanin jihohi don bayyana sakamakon. Kwamishina hukumar zaɓen Muhammad Haruna ya ce ba wata matsala ta zahiri da za ta kawo tsaiko ga gabatar da sakamakon daga farawa daga jihar Ekiti.
Jihar Ekiti, voters register ɗinsu bai kai miliyan guda ɗaya ba ma. Duk su a duk states na Najeriya su suka fi karanci. Har Nasarawa ma ta fi su yawa. To shi yasa ya zama kamar ma tradition, kowane shekara duk zaɓen da aka yi za ga su suke fara zuwa.
Malam Muhammad Haruna, wannan ya nuna dai wataƙila a Litinin ɗin nan za a samu jihohi da yawa.
A yanzu da nake magana da kai, akwai da ɗan dama da suka kai local government na suka kai state level ko. Amma sun ko da sun gama kafin su iso nan, saboda nisan da yake kaga abin da shi ma chairman ya ce, wanda suke da nisa sosai akwai shirin da za mu yi a kawo su nan wurin, saboda in sun ce za su zo ta mota, a kila su daɗe a hanya. So ana akwai shirin da aka yi a samu ɗan jirgi ko air force haka, sai a kawo su da shi return collation officer muke kiransu, tunda na presidency, shugaban jami'an university da suke a the state ba su suke yin na shugaban kasa ba, su suke yin na gwamnoni. So as collation officers sai a shirya da su da REC, resident electoral commissioners na dace babban kwamishinoni na states, sai su zo nan wurin. So shirin da ake ciki kenan.
Shugaban hukumar zaɓen Farfesa Yakubu ya ɗage gabatar da sakamakon zuwa Litinin ɗin nan da ƙarfe 11 na safe agogon Najeriya. Nasiru da Malika, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru da Malikaya da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma ana iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim Garba da ci gaban labaran duniya.
To baba, wani dan bindiga Bafalisɗine ya buɗe wuta jiya Lahadi kan wata motar Isra'ilawa a yamma da kogin Jordan, inda ya kashe Isra'ilawa biyu, a cewar jagororin 'yan siyasa da shugabannin 'yan kama wuri zauna. Wannan harbin ya jefa ayar tambaya kan makomar wata babbar ganawar zaman lafiya da ake yi tsakanin wakilan Isra'ila da Falisɗinawa a ƙasar Jordan makwabciya, da zumar rage tashin hankalin gabanin watan Ramadan mai tsarki ga Musulmi. Wannan harbin ya faru ne 'yan kwanaki bayan da bato bayan wani mummunan samaman da sojojin Isra'ila suka kai a wani birnin Falasɗinu da ke kusa, suka kashe mutane 10. Sojoji sun ce sun fara farauto shi maharan wanda ya buɗe wuta kan wata mota a babbar hanyar yammacin kogin Jordan, sannan ya tsere. Ministan tsaron Isra'ila ya bayar da umarnin girke ƙarin sojoji a yamma da kogin Jordan ɗin. A wani mataki na farko, Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da wani tanaji na zartar da hukuncin kisa kan 'yan bindigar Falasɗinu da ke kai munanan hare-hare. A ƙarshe kuma, wata tawagar manyan 'yan majalisar dokoki Larabawa ta gana da shugaban Siriya Bashar al-Assad a birnin Damashku jiya Lahadi.
Wata alama ta kyautatuwar dangantaka sama da shekaru 10 bayan da aka mai da shi saniyar ware saboda rikicin Siriya. Shugabannin majalisun dokokin Iraki, Jordan, Falasɗinu, Libya, Masar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma wakilai na ƙasashen Oman da Lebanon sun tafi Siriya a matsayin wani ɓangare na tawagar gamayyar majalisun dokokin ƙasashen Larabawa. Sun gana da 'yan majalisar dokokin Siriya da shugaba Assad, a cewar kamfanin dillancin labaran Siriya Sana. Ba za mu iya tafiya ba tare da Siriya ba, haka zalika Siriya ba za ta iya yin gaban kanta ba tare da yankin Larabawa wanda take ciki ba, a cewar shugaban majalisar dokokin Iraki Muhammad Al-Albusi.
A gaida Ibrahim Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, har yau dai hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta INEC tana ci gaba da karɓar sakamakon zaɓe tun daga matakin ƙananan hukumomi zuwa mataki na jihohi kafin isa helkwata a matakin tarayya. Wakilinmu Sani Sha'ibu Malumfashi da ya raba dare a ɗakin tattara sakamakon zaɓe a jihar Katsina ya zanta da abokin aiki na Muhammad Hafiz Baballe, inda yake cewa.
A halin yanzu mun gama hamman maɗan fito waje bayan da aka gama bayyana sakamakon